Ta sani cikin wani hali, sun haɗa kai da aboki na sun ci amana. Wayo Allah, soyayya ta sani cikin wani hali, sun haɗa kai da aboki na sun ci amana. Wata rana na ɗau wanka, kaina na taje, zan je gidan su Fa'iza dan na gammo a tare. Ina zuwa gidan sai na ga su su biyu a tare, da nai mata magana na ga za su mun alaye. Kun san wa na gani a ƙofar kuma gidansu? Sai na gan shi aboki na ƙuru-ƙuru Salisu, yana kula mun budurwata me kamar ɗawisu. Na mata magana na ce, ya za a yi mun tawaye? Ni da a tunani na ban san mene miki ba, shi ma abokina kuma ban san mene mai ba. Kullum muna tare da shi, kullum ba da wai ba, a lokaci ɗaya amma ya sani wannan hawaye. Wayo Allah, soyayya ta sani cikin wani hali, sun haɗa kai da aboki na sun ci amana. Na san abin da kuka yi mun ba ku kyauta mun ba, na so ki sosai da sosai amma baki duba ba. Kin sani kuka da hawaye, yar uwa ki duba, dan Allah Fa'iza ta ki share mun hawaye. Ba fariya nake miki ba, kalle ni ma, na fi shi ɗaukar wanka da kwalliya da kyau ma, na fi shi iya soyayya da kula da ke ma, amma ya zaki mun haka a soyayyar mu ma? Na bar shi da Allah, abin da ya mun ya je ma, ke ma abin da kika yi mun baki kyauta mun ba, baki kyauta mun ba, baki kyauta mun ba. Wayo Allah, soyayya ta sani cikin wani hali, sun haɗa kai da abokina sun ci amana.